Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A safiyar ranar Lahadin nan 20 ga watan Satumbar 2020, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1442. Muka wayi gari da rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Marigayin ya rasu ne da misalin ƙarfe 12 na wannan rana a babban asibitin Fotofo da ke birnin Kaduna. Muke roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, ya kuma gafarta masa dukkanin kurakuransa, ya sa aljanna ce makomarsa, amin. Idan kuma tamu mutuwar ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, amin. Masu kallon mu, bara mu kawo muku ɗan takaitaccen tarihin marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris. An haife shi ne a watan Maris na shekarar 1936. Wanda ya haife shi shine mai unguwa Auta, amma sunansa na littafi shine Idrisu, kuma ɗan autan mai martaba Sarkin Zazzau Muhammadu Sambo ne. Sarki Muhammadu Sambo ɗa ne na biyu a cikin 'ya'yan Sarkin Zazzau Malam Abdulkarimu. Shi kuma Sarkin Zazzau Malam Abdulkarimu shi ne ɗa na farko a cikin daular Fulani ƙarƙashin jaddada addinin Musulunci da Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya yi a ƙasar Zazzau. Kuma shi ne ya asasa gidan Katsinawa a sarautar Zazzau. Marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris shi ne sarki na 18 da ya ɗare kan sarautar Zazzau tun bayan jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. An naɗa shi akan mulki ne a shekarar 1975 bayan rasuwar Sarkin Zazzau Alhaji Muhammad Aminu. A lokacin mahaifin mai martaba Sarkin Zazzau yana mai unguwa a unguwar Iya. Unguwar Iya wata unguwa ce da ke tsakanin unguwar Durumi da kuma Kuyambana. A nan marigayi mai martaba Shehu Idris ya girma. Ya shekara aƙalla 7, inda har ya shiga makarantar allo ya fara karatun addini. Duka dai a nan unguwar ta Iya ya yi makarantar farko da Bature ya gina a cikin birnin Zaria, wadda ake kira da Town School 1. Ita ce kuma makarantar Ƙofar Kuyambana Local Government Primary School. Yanzu ana ce mata Waziri Lawal Local Government Education Primary School. A nan ya fara karatunsa. Bayan ya gama kuma sai ya tafi Alhuda Huda College. Lokacin ana kiran makarantar da suna Middle School. Daga nan aka yi masa sauyi ya koma makarantar koyon harkar malunta a Katsina. A wancan lokacin ana kiranta Katsina Teachers College. A nan ya koyi aikin koyarwa, wadda ita ce babbar sana'arsa ta farko da ya iya. Daga baya marigayi mai martaba ya sauya daga malamin makaranta ya shiga aikin mulki. Marigayi mai martaba yana cikin ɗaliban farko da ofishin jakadancin ƙasar Australia ya ɗauki ɗawainiyarsu suka je suka yi karatu na koyon mulki a ƙasar ta Australia. Daga shekarar 1956 kuwa, marigayi mai martaba Sarkin Zazzau ya koyar a wurare daban-daban a cikin garin Zaria. Ya koyar a garin Zangon Aya, ya kuma koyar a garin Faki, inda har ya yi hedimasta a garin. Ya kuma yi hedimasta a makarantar Town School mai lamba 3 a shekarar 1962. Kuma marigayin ya koma aikin mulki lokacin da ya koma ƙarƙashin hukumar NA, wato Native Authority a Turanci, wacce take a garin Zaria a zamanin Sarkin Zazzau Aminu, inda ya gwama aiki biyu, wato yana aiki a hukumar NA kuma yana aiki a matsayin jami'in sadarwa na hukumar kula da ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Arewa. Kafin daga baya marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Muhammad Aminu ya ba shi muƙamin babban sakatare na musamman na sarki. Daga nan ne kuma sai aka naɗa shi sarauta ya zama wakilin ofis, wato mai ɗaukar nauyin duk abin da ya shafi aikin masarauta a ƙarƙashin Native Authority a wancan lokaci. Marigayin ya riƙe wannan mukami na tsawon shekaru 2 zuwa 3. Daga nan sai mai martaba Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu ya naɗa shi hakimin birni da kewaye, mukamin da shi ma ya riƙe shi na tsawon shekaru 2 zuwa 3, yana hakimi kuma ɗan madamin Zazzau. A shekarar 1975 likafar marigayi mai martaba ta ci gaba, inda aka ba shi sarautar Sarkin Zazzau. Ya kuma kawo sauyi daban-daban a cikin masarautar ta Zazzau cikin shekaru 45 da ya yi yana sarauta. Marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris.
An yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a ƙofar fadarsa da ke birnin Zazzau. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta masa.